الرحمن الرحيم، وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 14 ne ko ga watan Ramadan, an kusa a rabi kenan, shekara ta 1437 hijira annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 19 ga watan 6 shekara ta 2016 a lissafin 'yan albashi. Ga mu a nan masallaci mai albarka don ziyara ta musamman da aka shirya za a kawo don mu amfanar da kanmu akan abin da zai amfane mu a duniya da lahira. Abin da na so na yi wa kaina da kuma 'yan uwana nasiha a wannan ɗan gajeren lokaci, lokaci ne ba mai tsawo ba, shine zan so ne mu tattauna akan wajibcin wato ilimi a kanmu, mu kanmu da kuma iyalanmu, amfanin ilimi da illar jahilci a rayuwar ɗan adam. Idan na ce ilimi, to ina magana ne akan dukkan ilimin nan guda biyu, na addini a matakin farko, don shi ya fi muhimmanci ni a wajena. Na biyu kuma ilimin zamani a mataki na biyu, shi kuma wannan na neman tuwo ne. So dukan suna da amfani, kuma musulunci ya zaburar a neme su don bawa ya samu kuɓuta daga wulakanci da kaskanci. Ya ishi ilimi falala, duk wanda ya sifantu da shi to yana samun ɗaukaka, babu shi ba wulaƙanta. Wannan ilimin kuma ko na tonon shadda ne. Yanzu duk a cikinmu gabaki ɗaya ba wanda baya tsuguno, kuma wani wuri yake jefa abin da yake tsugunawa. Idan muka tashi dole sai mun nemo wanda ya san yaya ake tona shadda ya zo ya mana, ba wanda zai je da kansa. Ashe kaga wannan mai tonon shaddan yana da amfani a cikinmu ta yanda yana ba da services, wato wasu ayyuka da ɗan adam yana iya amfanuwa. To shi ko ba haka kawai ya tashi daga gidansu ya ga ya iya ba, sai da je koya. Komai da ka sani akwai gwaninsa, akwai ƙwararre a kai. So ballantana kuma ilimin addini. Ali bin Abi Talib yana gaya wa almajiransa Kumait, ya ce al'ilmu khairun min almali, ilimi ya fi kuɗi. Mai hankali ya sani cewa Allah ya masa baiwa ta ilimi mai amfani ya fi ya tara masa ilimi. Don mai ilimi shine mai dukiya ke bukatarsa. Duk dukiyar da ka tara sai ka nemi mai ilimi ya yi maka wani abu. Rayuwa kuma ta ɗan adam, kowa Allah ya ajiye zai rayu akan arzikinsa. Ba dole ne sai na zama mai kuɗi zan rayu ba. Idan da aka ce ba za ka rayu ba sai ka zama wani mai kuɗi, da an mutu gaba ɗaya sai kaɗan. Akwai abu na larura da kowa yana iya samu, tunda a matsayinsa na bawan Allah, Allah ya halicce shi, to zai iya surviving da wannan ɗan abin da yake zuwa masa a hannunsa. Ya ce al'ilmu ya harusuka wa anta tahrisul mal. Jama'a, ilimi shine zai rinka gadinka. Idan kai ilimi zai rinka gadinka, zai rinka tsaronka, zai rinka baka kariya. Dukiya kuwa kai ne zaka zauna kana gadinta. Ku fahimci wannan misalin da Ali bin Abi Talib ya bayar.
Duk wanda ya tara dukiya shi zai je ya yi gadin wannan dukiyar. Idan shaguna ne da kai, ka nemi mai gadi. Idan gidan gona ne da kai, dole ka sa mai gadi. Idan kamfani ne da kai, dole ka kiyaye. Idan tsagwaron kuɗin ne da kai, dole ka kai su banki ana ciran wani abu. Idan ka tara kuɗi mai yawa, baka isa ka kwanta a gidanka kai ɗaya ba, dole sai ka nemo masu bindiga. Kana bacci da matarka, su kuma suna tsaye, rabi gyangyaɗi rabi suna lura da muzuru. Idan sun ji motsinsa ba su da nutsuwa. Dan me yasa aka yi maka wannan? Saboda wannan kuɗin da ka tara. Amma talaka zai fidda taburmarsa, ko filo ma babu, a ƙofar gida ya jefar da ita ya kwance sa, ba zai tashi ba sai 3:30 na dare. Ɓarawon ma zai zo wuce ce talakan banza, ko kula kama zai yi. Amma mai kuɗi ya isa? Yanzu hamshakan masu kuɗin nan, wani ya isa ya fidda tabarmarsa a ƙofar gida ya kwanta? To wannan ma ba tashi hankali ba ne. Ƙofar gida fa wani baya iya bacci sai ya tabbatar an rufe ƙofar gida. Amma a garin nan gidaje nawa za ka iya irgawa ba su da ma ƙofar ma da za a rufe? Direct entry ne kawai, a buɗe ne, saboda sun san ba su da abin da suka tara da wani zai zo ya tayar musu da hankali, sai dai a ɗauki akuyarsa ko kazarsu. Shi yasa suka ce manzo Allah yana faɗa a cikin hadisi, al'alimu yastaghfiru lahu kullu shay hatta al-hitanu fil ma. Malami da ya karanta addini, komai yana neman masa gafara, komai yana yi mai istighfari. Bayan istighfarin fa da za ka yi kai ka zauna, idan Allah ya maka arzikin ilimi, to wallahi hatta kifi da yake cikin ruwansa yake kogi, wallahi yana neman maka gafara, Allah ya yafe ma. Awaki, dabbobi, tumaki, duka suna taimaka addu'a, Allah ya yafe maka. A duk duniya ba wanda ya samu wannan falalar in ba mai ilimi ba. Da waɗannan maganganu da kalmomi da nake faɗa, ba mu makara ba, mai ƙoƙari mu gina iyalanmu da 'ya'yanmu da waɗanda muke kula da su da mu kanmu akan ilimi. Kar mu yadda mu bar 'ya'yanmu su tashi a gida babu ilimi. Duk gidan da jahilci ne ke jagorantarsa, to za a yi aikin asha a cikinsa. Yanzu akwai makarantu, akwai na asuba, akwai na bayan ƙarfe 7, akwai na bayan azhar, akwai na la'asar, gashi nan dai, da na ilimin na zamanin da na addinin duka. Yi ƙoƙari ka sa ɗanka ya mai da hankali dukkan su ya rinka zuwa yana idan za su yi maka amfani. Malamai suke cewa law lam yakun min fadlil ilmi illa anna al-juhala yahabunaka wa yajlunaka wa anna al-ulama yuhibbunaka wa yukrimunaka lakana dhalika sababan ila wujubi talabihi, fa kaifa bisa'iri fada'ilihi fid dunya wal akhirah. Idan a ce ilimi bai da wata falala kadai, sai dai a ce jahilai dai za su rinka ganin girmanka, za su rinka ɗaukaka ka. Duk inda mai ilimi yake a ɗabi'ar ɗan adam, duk inda mai ilimi yake, to wanda yake jahili ne bai da ilimin nan nasa, dole ya girmama shi, kuma zai rinka jin kwarjininsa. Karatu yana sa mutum ya samu wani kwarjini a cikin al'umma. Karatu, ilimi yakan sa mutum ya zama na daban ne a cikin jama'arsa. Malamai da suka san ilimi, idan sun ga ɗan uwansu mai ilimi suna girmama shi, suna karrama shi. To wannan kaɗai ya isa ɗan adam ya ce kai, ba zan zauna cikin jahilci ba. Idan fa kana fama da jahilci a unguwarku, kaza idan za a yanka ba za a neme ka ba, don baka da ilimin yankan kazar. To da a ce wannan kaɗai shi ya isa falalan ilimi, to da ya kamata ko ya zama wajibi a neme shi. To ina ma ga kuma ga sauran falaloli na ilimi wanda a nan ba za mu iya ambatansu ba. Jahilci ko illarsa, inda a ce illar jahilci kaɗai ya tsaya a kan Hassada ga malamai, duk inda jahili yake, kasurgumin jahili, to za ka ga baya son malami, zai yi masa hassada kuma, musamman malamin da yake kira, yake faɗan gaskiya, yana bayanin ɓarnar da mutane suke yi. Jahilin da yake kan saɓon Allah zai rinka hassadar malami, yana faɗa da shi. To wannan kaɗai ai ya isa ya sa ka guji jahilci, kuma ya ishi ilimi falala. Wanda ba yi da shi ma idan aka sifanta shi da shi sai ji daɗi. Kamar yanzu misalin ka samu jahili a unguwarku wanda bai san komai ba, in an zo taro ana gabatarwa sai a ce wannan shine malam wane kenan a unguwa kaza, yana cikin manyan mu malam wane. Cewa da aka yi malam wane din zai ji daɗi, amma fa shi bai da ilimi ya sani. Amma yanzu da an zo gabatarwa a ce to jama'a, a cikin waɗanda za mu gabatar muku muna da jahili wane, a nuna shi a ce wane jahili wane nan unguwa kaza. Ko da shi jahilin ne, idan ka gaya masa wannan kalmar sai ya ji ɓacin rai. Ɗan renin hankali, ni za ka ce jahili a cikin mutane? Kaga wato jahilci wanda yake sifantuwa da shi ma baya so a danganta masa shi. To wannan kaɗai bai isa sa ka guji jahilci ba. Ya zama yau a rayuwarka duka guda biyu baka da rabo. In an zo maganar ilimin addini dinkim bihin baka sani ba, da kai kanka da iyalanka da 'ya'yanka, ko na zakka baka da shi a gida, ɗanka da zai fita zakka a ce yau ya kuɓutar da kai, a ce a gidanka akwai masana mutum ɗaya babu. Idan an zo maganar ilimin zamanin shi kansa ba abin da ka sani, kai baka sani ba, matanka ba su sani ba, 'ya'yanka ba su sani ba. Haka dai ake rayuwar, a je a nemo yadda za a ci masara. Gara ma tana cin masara, abinci dai kowa ma yana ci, dabba ma tana ci, kuma duk yadda ka rayu za ka ci abinci. Amma ilimi ɗaukaka ne ya ku ‘yan uwana. Malamai suke ce falalar ilimi yakan sa ma'abucin ilimin ya shagaltu da neman ilimin, ta yadda neman ilimin nan da sauraron ilimin nan zai yaye masa waswasi da kuma dogon buri na neman duniya, wanda ba abin da zai haifar masa in ban da baƙin ciki da kuma ɓacin rai da damuwa da cutar zuci. Duk mai ilimi da ya shagaltu da neman ya samu ilimi, to Allah ya lamunce masa wannan abubuwa na ɓacin rai da damuwa. Insha Allah baka da baƙin ciki da tada hankali don duniya ta kubuce maka, kuma baka da tafasar zuci da yake damun waɗanda suke neman ko siyasa ko kuma suke neman wani abu na mulki ko na sarauta. Kai kullum fa abin da kake nema fa kai ilimi ne a gabanka. Abin da yake damunka wani sabon littafi da aka faɗa yana magana akan matsala kaza baka san shi ba, ko kuma ga kayan bincike na zamani baka san su ba, wannan shine zai dame ka. Amma mai ilimi wallahi ba za a gan shi yana cikin tashin hankali akan neman duniya ba. Jama'a, wannan duniyar fa ta kakkashe mutane da yawa. Wannan duniyar da kuke ganinta ta kai wasu makabartu, kabarurruka da yawa ba su shirya ba. Bakin cikin ya rasa abin duniya sai hawan jini ya kama shi, daga nan sai zuciyar ta buga, sai a ce zuciyarsa ce ta fashe, shikenan kawai a kai shi kabari a kwantar da shi. Me yasa? Saboda ya shirya wani business, ya saito wasu miliyoyin kuɗi ko 100,000 kaza da zai samu, wani ya ɓaran masa. Ga hasada, me yasa wani shagon sai fi nawa yawan kaya? Me yasa wani kullun sati sai ya je Kano ya yi sari, ni ko ina nan Gombe ma bana iya zuwa? Me yasa wani gonakinsa sun fi nawa kyau, sun fi nawa yawa? Me yasa wani ya samu sarautar kaza an naɗa shi, ni ba a naɗa ni ba? Me yasa wani siyasarsa ita ta ci, shi ya ci kaza, ni kuma ban ci ba? Da mu ake damawa, mu ne muke gwamnati, yanzu kuma mun zama mutane ba san da mu ba. Ga mutane 'yan wulakanci, idan mutum yana kan mulki ana yi da shi, idan ya sauka yanzu ko ƙofar gidansa ba wanda zai je. Ka kula da wannan.
Idan mutum yana kan mulki, musamman 'yan siyasa, yana kan mulki ko baya ba wa kowa komai, za ka ga ana cika ƙofar gidansa. Wannan jama'ar ai ni'ima ne. Shi ɗan adam a gurinka ko baka bashi komai ba, yana kusa da kai ni'ima ne, yana ƙara masa kwarjini ya ji daɗi. Amma yau da ta zo ta juya ta ɓarewa wani, dafa su ne a garin nan in sun shigo dole a san sun shigo, amma da ta juya ta ɓare musu, yanzu ba kowa. Shi kai rabu da shi matsiyaci, shi ma yanzu yana faman wahala ne. To wannan ciwon ɓacin ran da baƙin cikin sai cuta ta kama mutum, musamman ga waɗanda suka ɗauko wa kansu rayuwar da ta fi ƙarfinsu. Lokacin suna mulki sun ɗauko rayuwa mai faɗi, kai ba su ba kaɗai, matansu ma sun ɗauko rayuwa mai faɗi. Shi sharrin ɗan siyasa, idan yana cikin giyar siyasansa yana samun kuɗi, baya tunanin wannan kujerar za ta kubuce masa. So ranar da ta kubuce masa, talakan da ke cikin daji wallahi sai ya fi shi jin daɗi. To mai ilimi wanda ya sa ilimi a gabansa ba ruwansa da wannan hayaniyar duniyar. Daman bai nema ba, shi baya neman wani mulki ko wata dukiya a ce wai shi ya fi wani kuɗi. Ko kun san cewa yanzu masu kuɗi abin da suke yi, sai mutum ya tura banki ya gane yaya zai yi ya gane nawa wane ya ajiye, wane biliyan nawa yake da shi yanzu a banki, wane kadararsa nawa, gidaje nawa ya saya ya rufe a nan garin, nawa yake da su a garin kaza, me ya mallaka, wane ya siyo mota, kai kai kai, wallahi ni ma sai na siyo irinta. Wane ya je ya buɗe wani babban shago yana samun kuɗi a gari kaza, ni ma fa sai na je kusa da shi na buɗe. Haka muke. Yanzu ku duba ɗabi'ar mu. Idan a nan unguwar wani zai zo ya buɗe ɗan provision store, shago haka na sai da kayan masarufi, omo, sabulu, makilin, brush, gishiri, manja, yana ɗan samun ɗan ciniki. Bahaushe halinsa ba fulatani, da an ga ana ɗan masa layi yana ɗan ciniki, sai maƙocinsa sai ya fasa ɗakin matarsa, ya tashi matar daga ɗakin, sai ya ce shi ma shago zai buɗe. We are not creative. Ba mu da ƙirƙirar sana'a ta mu ta kanmu. Kullum jira muke mu ga me wane ya buɗe yake samun kuɗi, to tunda wannan abun ana samu ne ma bari in shiga. Amma mu zauna mu ƙirƙiri business da kanmu, mu ce bari mu yi, a wane yana kaza, ni bari in yi kaza, ba ma yi, sai kaɗan daga cikinmu. Sai ga wannan ya buɗe, shi ma ya buɗe, alal aƙalli ya dai rage wa wani customers. Haka muke a gona, haka muke a riga ma, haka muke. Riga, idan na fita na ga riga a wuyan wani, sai in je in samu tela ce, kaga ka taba ganin wane kuwa? Sai baka taba ganin wata riga a wuyansa ba, wata rana an je ɗaurin aure ya saka ta? Sai eh, na taɓa ganin, to irin ta zaka mu. Idan ya je wajen masu mota, wata mota nake so irin kaza, sunanta kaza, ita ɗaya ne a garin mu, wani ne ya sayi ta, to ni ma irin ta nake so. Haka muke, ɗabi'ar mu kenan. To duk wanda ya shagaltu da ilimi, Allah zai kuɓutar da shi da wannan. Malamai suna bayani cewa da masu mulki sun san daɗin da masu ilimi, almajirai masu neman karatu suke ciki, da sun san daɗin da suke ciki, suka ce wallahi laqataluna bisuyufi, da sai sun yaƙe mu da takubba. Ibn Hazm yake cewa masu mulki suna mulki, ana musu algeta ko ana raka su da jiniya, a ido ana ganin kamar suna cikin jin daɗi ne, amma malamai mazowa ilimi sun fi su morewa da jin daɗi na zuciya, tsabar kwanciyar hankali. To masanin addini mai karatu wallahi ya fi su. Daɗin da suke nema ɗin ba su same shi ba, saboda da zarar ya samu labarin akwai wanda yake masa wasa da kujerarsa, to fa ya daina bacci. Wannan mulkin da kake gani, da zarar wani ya ji cewa wani fa yana neman kujerarka, yana so ya kifar da kai, to.
To ya samu abokin gaba. Yana yi yana tunani ya zai tsare mulkinsa. Idan mai sarauta ne, duk gwamnatin da ta zo zai je ya mata mubaya'a, ko baya son ta sai ya bi ta, sai ya yi ƙaryar yana son ta don kada a zo a cire shi daga wannan rawanin nasa. Nawa aka yi wa bila adadin? Ba su da kwanciyar hankali wallahi, sai wanda yake bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba na maka magana zalunci da cutar mutane da ake yi, a cuci al'umma, a shiga hakkinsu, a cuce su, a yaudare su, a ha'ince su, saboda kawai ana shugabantansu. To ya ce wajen neman wannan jin daɗin, su masu mulki da masu sarauta sun wahal da kawukansu. Sai ka ga mutum don neman nutsuwa da kwanciyar hankali, ka gan shi yana karta. Babban mutum mai mulki mai sarauta, kaga ya samu wasu abokanansa irin yashi yashi, ya ware wani guri su je su haɗu suna yin karta. Karta, wannan kartar fa yana yi ne don ya ɗauke kansa kewa, ya samu ɗan nutsuwa da ɗan jin daɗi. Karta, akwai masu yin lido wallahi. Babban mutum kaga a ce ai akwai lokacin da yake zuwa yake lido. Wasu kuma zuwa suke yi suke kwado, wannan wadda ake tonawa a rami ana yi dara. Wasu zuwa suke yi suna shan giya. Yana mulki bai da nutsuwa, ya kasa samun kwanciyar hankali, matarsa kaɗai bala'i ne a gare shi, sai a rinka kawo mai giya yana sha. Da yawa akwai waɗanda wallahi tallahi, ko 'yan siyasa ko masu rawani, wallahi ba su da nutsuwa idan ba su sha kwalbar giya ba kullum, amma ba ganewa ake yi ba. Akwai waɗanda mun sani a ƙasar nan kullum dare, wani babban ma'aikaci yake gaya mu, wani gwamna a cikin gwamnonin nan na arewa, ya ce malam, shi babban ma'aikaci ne na kusa da gwamna ne, ya ce malam kai dai ku je ku yi wa'azi kawai. Ya ce giyar da kuke magana a hana sha a yi waye waye, ya ce to shugabannin naku su ne 'yan giyar. Ya ce wane wane da kake gani ba matarsa ma bata isa ta tafi ni kusanci da shi ba wallahi akan harkar mulkin nan. Ya ce alkawari ne duk inda 12n dare ta yi baya gidansa, yana da wani gida da yake zuwa ana kai mai giya kawai yake ɗiba. Bayi da nutsuwa in bai sha wannan giyar ba, zai ta ɗibanta ta ɗibanta, ba a mai da shi gida sai bayan biyu bayan uku. Ya ce ni na san wannan wallahi, mu muke kai shi, in muka gama tattaunawa abin da zai mana mu tafi mu bar shi ya ta shan giya, daga shi sai direbansa. Idan ya sha giya ya ƙoshi, to direban fa shi zai kawo wheelchair. Ka san wheelchair ko? Irin wanda ake tura mara lafiya a asibiti, ita za a loda shi yanda ake ɗora buhun dawa akan wheelbarrow, matsiyaci. Haka anan za a afka shi, ya ɗauke shi ya tuntsura shi a cikin mota a baya. Ya ce haka za mu je mu kai shi gida, matansa su za su zo su yi mai hidima su shigar da shi, sai a kai shi gado ya zuba. Dama maganar tashi baya tashi sai bayan 12. Ya ta fitsari kurum. Ka san sharrin giya, an ka sha ta sai fitsari sai shille. Amma wannan fa shine zai fito ana mai jiniya, ana dukan mutane, mopol suna "Stop it, get away," kaza kaza, ana koran mutane. An ɗauko ɗan giya a kwance, kuma su ne shugabannin, suna nan da yawa. Wani abun baya faɗuwa ne, suna nan da yawa. To yanzu wannan ina zai samu nutsuwa yanzu? Amma ni da kai muna sha'awar wannan kujerar tasa, muna ganin wallahi ina ma ni ne wani wani ya more. Gashi nan mulkin suna yi amma ba su nutsuwa wallahi. To akwai wanda giya ita ce solution ɗin shi, suna nan ɗaiɗaiku. Akwai wanda zai ce a nema masa doki ya ta hawa, yana tsammanin in ya ɗan hau dokin na ya ɗan lila shi sakwatal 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 ya ɗan samu relief. Ku je ku tambayi likitoci su ba ku labari, kullum suna zurftu akan suna gwada jininsu, saboda suna da hammi na duniya. Ban samu na mallaki fili kaza a Abuja ba, abokina gwamna wani yana da gida a America, wani ya mallaki gida a Gabon, wani a Dubai yana da babban shago, wani kaza. Su tunanin su fa wannan ne. Kai ne nan kake fama kana tunani da masarar da zaka ci, shi wancan tunanin yake yi. Yaya zan yi idan na sauka daga kan mulki na in ci gaba da samun wannan matsayi, kuɗi su rinka zuwa, Yaya zan yi kaza, yaya zan yi kaza. Yanzu a cikin binciken nan da ake yi na kuɗaɗe da ake looting, looters na kuɗi, an samu wani gwamna daga cikin gwamnoni a Najeriya ya je Dubai. Dubai fa tana cikin manya-manyan ƙasashe a duniya da ake hada-hadar kuɗi da kasuwanci. Ya gina manya-manyan malls, mall wato ba za ka ce shago ba, ya fi ƙarfin supermarket, irin babban shago ɗin nan gari guda wanda in ka shiga komai akwai. Gwamna ne ɗaya daga cikin gwamnoninmu a Najeriya ya je gina wannan mall ɗin. Mall ɗin aka ce bila adadin, kowane mall ɗaya biliyoyin kuɗi ne a ciki. Kar ka manta garin nan ba nasu ba ne. Ya je ya gina a can, ya ɗauki ma'aikatan can, kuma dukiyar duk da ya neme ta a bankunan can za a ajiye. Nan dai sai dai ya rinka ganin alert, an shigar an fitar. Ya saci kuɗin jiharsa ya je ya gina a can. Alal ya sata ya gina ma a nan mana. Idan ya sata ya gina a nan, kaga dai duk tsiyarsa a ɗauki ɗan Najeriya aiki, duk tsiyarsa dai a sai filin ɗan Najeriya, duk tsiyarsa 'yan Najeriya ne za su je su yi cefane, duk tsiyarsa an ɗan ƙara wa gari kyau. Amma sharrin mutanenmu, ina so nuna muku ne, ba abu mai daɗi irin ilimi kai aiki da shi. Wato idan mulkin ya haɗa ka da shi, sai haɗa ka da abin da zai daɗa tayar maka da hankali. In dukiyar ce, sai ka ga in ba kai kaza baka da kaza. Ya ɗebi wannan biliyoyin kuɗi ya je zuba kuɗin jiharsa. A lokacin asibitoci mutane suna mutuwa da rashin magani a asibitocin jiharsa. Talakawa yunwa yana kashe su, 'ya'yan talakawa ba sa iya shiga university a jiharsa. Mashin idan mutum ya saya, maƙotansa wajen mutum 40 sai sun zo sun masa murna saboda tsabar talauci. A yayin da a wasu ƙasashen an ma fi ƙarfin hawa mashin ɗin, kusan kowa ma iya da motar hawa. Amma ya ɗebe kuɗin al'umma ya je ya yi wannan saboda ba zuciya ba manufa. To amma duk da haka ɗan uwana, wannan mutumin fa bai da kwanciyar hankali a ransa, sukuni, jin daɗi wallahi bai da shi. Ya ɗauki matansa, ya ɗauki 'ya'yansa, a tafi ƙasashen waje, a je ruwa, a zauna ana shan iska, kana kamar suna jin daɗi, akwai abin da yake damunsa. Me zai yaye maka wannan? Neman sanin Allah. Ka san Allah ka huta. Wani zai tanadi doki don ya hau ya samu nutsuwa, wani farauta yake tafiya. Kaga mutum babban mai hali mai kuɗi, ana ina ce ai ya tafi farauta, ya ɗauki bindiga irin ta tokan nan ya rataya, ya hau doki ya tafi. Wai dai dole wannan rayuwar da ya ƙi ta talakawan yanzu gashi an dawo da ita. Ah, ba talaka ne za gan shi a daji yana farauta yana neman tsuntsu ya harbe ba? To shi saboda bai da nutsuwa, bai da kwanciyar hankali, dole rayuwar ta nuna masa bai da yadda zai samu kwanciyar hankali da nutsuwa da jin daɗi, ya ɗauki bindiga harba zura ɗin nan ya tafi ta Boris, 'ya'yan Boris, ya shiga daji, a kai shi da mota mai tsada a ajiye shi, ya hau doki ya shiga daji cikin namun daji yana harbi. In ya harba sai ce ya ji daɗi, ya kashe namun dabbobin, namun dajin ya basu a wurin, ya dawo, dan bai da buƙatar wannan naman. Amma an talaka ne ya harbi ai ya ɗauka ta wuri shi. Duk wannan fa suna yi ne don samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Ko mutum ya je ya yanki wani daji ya kewaye shi haka kawai, gona ce ya kewaye ta, a mata block na siminti, a sa gate, a yi masa yan rumfa rumfa, bukka irin wanda muka guda, bukka wannan ta ciyawa, ba mun guje ta ba muna yin na kwano. To ana zuwa a koma a neme ta, sai a je a yi ta, a shuka gwanda, a shuka masara, ai afwan, a shuka mangwaro, a shuka lemu, a shuka waye, wai sai a ce wai gidan gona. Sai a je a tona rami, a je a dan tara wani ruwa. Mutum kawai in ya rasa ya zai yi, sai ya tashi ya tafi, ya je yini a can yana zagayawa yana kallon wannan ciyawar, ciyawar da ya gudo ta a ƙauye. Ba haka bane ba? Yanzu idan mutum ya yi hamshaki mai kuɗi mai abin nan, ina ce ƙauye yake bari. Allah yana maganin mutane fa. Ka ga mutum ya gama ya zama hamshaki kasaitacce, amma sai a mai da shi ya koma yana neman rayuwar da irin ta ƙauyen. Yana so ya ga ciyawa, dan bukkan nan, ya dan zauna da yar kujera, ya dan zauna, in ya gaji ya rasa ya zai yi, ya tashi ya taka ya je can, shikenan. Haka rayuwar take. Wani ma a gidan gonan yake mutuwa, Gonan da yanzu yaranmu, matasanmu, iya tashin hankalinsu idan sun ga damana ta sauka, riƙe fartan nan tashin hankali ne a wajensu. Wani kuma gashi yana nema ya je ya ɗan zagaya ma a ciki. Jama'a, ko kun san cewa ana samun nutsuwa da kwanciyar hankali mutum kawai ya tafi gewayar gona? Idan aka ɓata maka rai a gidanka, matarka ta ƙure maka maleji, sai mutum ya buga mashin ɗin sai ya ce bari in tafi gewaya. Kana zuwa da ka je gonarka ka ga yabanyan masara sai ka ji daɗi, ka sunkuya ka ɗan ciccire ciyawa, ka duba gyaɗarka, ka duba waken soyanka, ka je ka duba can ɗinka, sai ka ji wani ɗan daɗi. Kana dawowa kuma ta fara gasa ka. Rayuwa kenan. Idan kuna tare da ni muna tafiya da ku yanzu, kuna fahimta me nake faɗa. Wannan muna ta kewayawa ne a wuri ɗaya. Wannan ya nuna cewa duniyan nan gaba ɗaya fa babu wani abu mai daɗi a ciki. Wallahi kuwa, duk yanda ka kai, wallahi sai ka samu ɓacin rai da damuwa. Kuma tsiyarta ita duniya, illar ta ƙarshen ka mutuwa. Kana zaune kana cikin tsakiyar jin daɗin, sai a ce an kai ka asibiti. Ba ka son mutuwa, maganar mutuwa ma ba ka so kusa da kai. Ya za a yi? Ashe tana nan a gefen filonka, an ba ta kwanaki ne ana jira, saura masa kwana 3, saura kwana 1. A kwana ɗayan saura maka, sai a fara irga maka awanni. Daga awannin wallahi a dawo ana irga mintuna, daga mintuna sai a fara irga sekon, daga sekon kuma sai dai ka ji jama'a sai haƙuri fa. Duk inda ka ji an zo ana ce ma to wani sai fa haƙuri, to kawai ka ƙaddara wani naka ne na kusa da kai ya mutu. Ta haka rayuwa take, bata bar talaka ba, bata bar mai hali ba, bata bar mai sarauta ba. So jama'a, in muna so mu samu sauƙin rayuwa, to mu shagaltu da ilimi, mu yadda ilimi yana da muhimmanci. Yanzu wannan zaman da muka yi muna tattaunawa akan abin da zai amfane mu duniya da lahira, inda za a kawo abin gwadawa a cikin zukatanmu, za a ga zuciyarmu tana bugawa cikin nutsuwa. Akwai wani nau'i na jin daɗi yanzu da muke, saboda muna jin Allah ya ce, annabi ya ce, kuma ana ta nuna mana hanya, mu bi can kar mu bi nan, mu bi can kar mu bi nan, don mu samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, almajirin Ibn Taymiyyah ne. Ibn Taymiyyah na cikin manyan manyan malaman duniya. Wata rana Ibn al-Qayyim ya kai ziyara wajen malamin sa Ibn Taymiyyah. Ya same shi a gida tunda aka yi sallah asuba irin wannan, yana jiran ya gana da shi. Malamin nan zikiri yake yi, yana tasbihi, yana salati, yana la ilaha illallah, yana astaghfirullah, yana yi, yana yi, yana yi, yana yi. Almajirin nan nasa yana zaune iya jiran ya gama ya tashi. Rana ta fito, yana zaune a wurin ibadan nan tun da ya sallah asuba bai tashi ba. Sai gashi ya tashi ya yi raka'a biyu ya yi nafila, ya zauna ya daɗa ɗorawa. Saboda ya zo a cikin hadisi ingantacce, duk wanda ya zauna a masallaci ya yi ta zikiri yana ambaton Allah har rana ta fito yana wurin inda ya zauna ɗin nan, in ya tashi ya raka'a biyu, to Allah zai ba shi ladan hajji da umra. Kaga hajji da umra ba biza kenan, kana masallacin unguwarka zaka samu. Wallahi yanda mai biza ya biya kuɗi ya hau jirgi, to ganda shi ya sha wahala ma, ya bi layi, ya jira passport, ya jira BTA, ya jira waye. Kai kana nan kana zaune, ana yin asubahi kowa ya tafi gida, kai zauna ka tafi, ka ta salatin annabi, ka ta astaghfirullah akan zunubanka, ka ɗauki qur'ani kai ta karantawa, kai ta tasbihi. Kana duba agogo, rana ta fito ƙarfe 6:30 ko 7 saura kwata, rana ta fito, ka tashi kai raka'a biyu, ka daga hannu ka ce ya Allah ka ba mu arzikin wannan rana, ka raba mu da sharrin wannan rana, ka shafa ka tashi ka fita. Za a baka ladan aikin hajji da umra. Annabi ce ta maini, ta maini cika ku. Amma kaga ba ma yi, shedan baya barin mu yi. Kana zaune wallahi da ka zauna a masallacin sai ka ji a ranka gwanda ka fita ka je ƙofar gidanka kana neman abokin hira. Wani ya fito, wani ya ji mana, ya gajiya, tafiya za zo mana mu dan abun nan mu gaisa. Sai ana da uzuri zan yi gaba. Kana nan kana zaune ka rasa yadda za ka yi. Matar taka ta ishe ka, gidan naka ba zai zaunu ba. Ka fito ƙofar gida kuma ka rasa wa za ka ma hira da shi. Kaga mutum ya zauna yana tagumi shi kadai. Ka zo masallaci ka zauna kai ta salati mana, kai ta karatun alkur'ani.
To wanda aka ce Allah ya taimake shi rinka wannan akai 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 akai, ko da a sati sau biyu sau uku yana yi, malam, ai kaga kabarinsa zai yi kyau. To haka Ibnu Taymiyya ya zauna yana ta yin wannan. Malam bai gama wannan abun ba sai da azhar, dab da azhar, rana ta tsara ta yi ta raba gida biyu, sai tashi ya miƙe. Sai almajiransa Ibn al-Qayyim sai ya same shi, ya ce ai na zo tun da ina jiran ka. Ya ce to wannan shine abinci na, wannan shine abinci na. A ƙarshen rayuwarsa ya ce kaga wannan ambaton Allah da zikiri da karatun Qur'ani nan da zaman nan da nayi ina ta yi tun da ni sallah asuba ban tashi ba, to wallahi shine abinci na, yafi min abinci daɗi. Duk ranar da ban yi wannan ba ban da nutsuwa. Ko a cikin mu yanzu akwai mutanen da kullum akwai wuridin da suka saba suna yi, akwai wuridin da suka saba suna yi. Idan ba su yi wannan wuridi ba, ba su da nutsuwa. Salatin annabi ne, istighfari ne, kullum yana da adadin da yake yi. Malam, alkawari ne, karatun qur'ani ne, yana da izin da ya ware yake karantawa. To duka wannan ba a samun sa sai an yi ilimi, an je malamai sun faɗakar, ka san daraja da amfanin wannan abu. Da malami zai yi tunani, iya tunani, ya ga irin falalar da ke cikin ilimi, ta yadda ilimi ya kautar da shi daga wulakanci. Duk wanda ya samu ilimi ba zai wulakanta ba. Malamai suka ce ko ilimin zamani ne, duk wanda ya tara ilimi ya zama babban mai ilimi a zamanance, to rayuwarsa ko fa ba musulmi ba ne, to baya wulakanta. Mutuwar wulakanci dai ya tozarta cikin hali na talauci na wayo Allah ya shiga uku, a'a, wannan ba ana maganar musulmi ko ba musulmi ba, kowaye ma in dai yayi ilimi ko na zamani ne kuwa, a ce a ai wannan babban mai ilimi ne, ai ya san kaza, sai ga ana ta neman sa, sai ga ya samu rayuwa mai kyau. To ilimi yana kautar da malami daga zul, kuma ilimi yakan kautar da kai ɗalibai jahilai ba za su zo su haura gadon bayanka ba. So wannan da malami ya san wannan falala, to da wannan sai ya ƙara masa himma ya ci gaba da zuwa makaranta yana neman karatu. Shi ilimi ko da ƙaramin ilimi ne wanda bai kai ya kawo ba, duk wanda ya shagaltu da neman ilimi, ba babban ilimi ba, ƙaramin ilimi, to kada ya yadda wani ya zo ya tashe shi daga wannan ƙaramin ilimin ya sa shi akan neman duniya. Kar ka yadda da wannan. Sannan kuma amfanin ilimi ya yaɗa shi, duk wanda ya ilimi ya yi ƙoƙarin ya yaɗa shi. Sannan kuma ana yaɗa ilimi ne wanda ya san ilimin shi yake yaɗa shi. A nan abin da nake nufi, kada jahili ya zo ya kafe ya zauna akan kujera ya ce shi malami ne, ya ce zai karantar da mutane. To shine malamai suke cewa nashrul ilmi inda man laysa min ahlihi mafsadatun. Wanda ba ma'abucin ilimi ba ya zo ya ce zai yada ilimi, to barna zai yi. Wanda bai iya tuka mota ba, aka cika masa mota da fasinja, aka bashi makulli, aka ce ja ta ka tafi Yola, zai fayi barna. Wanda bai karanta likitanci ba, ya je aka gina masa asibiti, aka rataya masa abun gwada mutane hawan jini ko bugun zuciya, ya zauna ya sa kot yana karɓar mutane yana soka musu allura, zai fayi kisan kai. Wanda bai iya tiyata ba, aka shigar da shi ɗakin tiyata, ya je ya yi wa mace tiyata za ta haihu, barna fa zai yi. To kar ku bari wanda ba shi da ilimi ya zo ya jagoranci harkar ilimi, don wallahi zai ja mutane a bata. Wannan ya sa yau al'ummar musulmi suke cikin rayuwa ta jahilci, kuma ake jan su akan bata. Rabuwar kai yayi yawa. Abin da ya sa an samu wasu jagorori da suke jagorantar al'umma sun ɗauki rigar malamai sun saka, sun riƙe carbi irin na malamai, sun ɗaura rawani irin na malamai, sun sa an musu manya-manyan riguna irin na malamai, sun zauna sun gaya wa mutanensu su masu ilimi ne. Duk abin da ya zo musu, tunda mutanensu sun yarda da su, sai su gaya musu, ce musu ilimi ne. Su zo su yi ta faɗa da masu ilimi, suna hasada da masu ilimi, suna gaba da masu ilimi, kuma su mutanensu sun ɗauka su masu ilimi ne, alhali kuma jahilai ne. Ga mutum yana da awar malami ne, in ya yanka maka wata magana da kake zaka ji an ce ya faɗa, wallahi sai ka kasa bacci.
Abin tausayi kaga mutane dubun dubata suna bin jahili, dubban mutane. Wannan ta sa fada yayi yawa a tsakanin al'ummar musulmi, masallatansu ya yawaita saboda gaba da rashin yadda da juna, sannan kuma ra'ayyukansu ya bambanta, ba su da ra'ayi guda ɗaya, dan kowa yana jiran mai malaminsa zai ci. To malamin kuma ba kowa ne malamin ba, akwai wanda wallahi ba malami ba ne, shi ya san ba malami ba ne. Akwai wanda tantirin ɗan duniya ne kawai, amma by accident ya shiga harkar, kuma mutanensa ba su yarda cewa shi ba malami ba ne. Akwai dabaru da ake yi, ana yin dabaru, akwai wayo da dabaru da ake, zaka daɗe ba a gane cewa ba mai ilimi ba ne kai, musamman in kana cikin jahilai. Saboda shi mutum fuskar da ta zo masa ita ya sani. Malamai suna cewa nashrul ilmi, yaɗa ilimi, da'awar yaɗa ilimi ga wanda bai da ilimin barna zai yi, za ka kashe mutum ne. Kamar yanzu misalin mutum ne yana fama da ciwon suga, ka je ka ce a kwaba masa suga, a ce a bashi ya je ta ɗirka, sugarsa ta yi sama kuma ka ce a ƙara mai shiga, kashe shi za ka yi. Kamar yanzu misalin mutum ne mai hawan jini, saboda baka da ilimin ya ake controlling hawan jini, ka je ka ce to ka daina fashin cin abinci da gishiri, kullum za ka ci abinci ka rinka zabga gishiri, kashe shi za ka yi, nan da nan zai mutu. Mai hawan jini yana cin gishiri, ai ya kusa tafiya kabari. Ka ce ya ƙaurace wa gishiri, ya ƙaurace wa kitse, ya ƙaurace wa maiƙo, ya lazimci motsa jiki, shine rayuwarsa za ta daɗe yana jin daɗi. Amma wanda bayi da ilimi in ya gaya masa, halakar da shi zai yi. Ku kun sani, ku shaidu ne, sau nawa mutum zai je asibiti ya je ya kwanta bai da lafiya, idan aka samu jigari-jigarin likita wanda bai goge ba, ya zo ta danna masa allurai, ya yi ta bashi magani, daga baya wani likita ya zo ce, kai, waye baka wannan maganin? Sai ka ji mara lafiya na, Allah bai, wani likita ne ya zo ya rubuta mini, ya ce ya kashe ka, wannan da ba don na zo yau ba, in ka ƙara kwana 2 mutuwa za ka yi, ka daina sha. Ya ɗauki magani ya zubar da shi, ya ce a daina yi, kuma ɗan uwansa ne likita. Ashe 'yan gyara sa'a ne, a cikin likitoci ma akwai 'yan gyara sa'a. A zo kanka a yi ta testing, a nemo waɗanda ba su goge ba, a kanka za su gwada, irin sababbin ɗaliban nan wanda ba a gama koya ba, a kanka za a zo ya ta tafka maka allurai da magani. Nawa aka kashe? Yaya aka yi wani? A ce wallahi wani likita ne ya rubuta masa wani ƙwayoyi, shine sanadiyansa. Daga nan da ya fara gudawa bai daina ba sai a kabari. Ya kashe shi. Wa ya kashe shi? Wannan likitan wanda bai da ilimi. Kaga ashe ilimi yana da amfani. Kuna fahimta na? Sannan ilimi yaɗa shi ake yi. Iya hauka da rashin ganewa ta tabbata ga malamin da ya tara ilimi bai yaɗa shi ba. Suka ce da mai rowar ilimi da mai rowar dukiya, wanne ya fi illa? Tambayan ku nake. Da mai rowar ilimi da mai rowar dukiya, in ba ku gane ba bari muku ta gwari-gwari. Sunan wani gari wai garin Gwarawa, Allah ya ƙara musu ɗaukaka. Mai kuɗi a anguwa da ya tara kuɗi baya ba wa mutane, da kuma malami a anguwa da yake zaune a cikin mutane baya karantar da mutane, waye ya fi illa wa ɗan adam? Malami. Malami. Malamai suka ce albakhilu bil ilmi al'amu min albakhili bil mali. Mai rowar ilimi shi ya fi zama abin zargi, shi ne ya yi kuskure sama da wanda yake mai rowar dukiya. Kai ka iya cewa mai rowar dukiya marowaci yana tunanin dukiyarsa za ta ƙare masa ne, abin hannunsa kai ya zo ya ragu, shi kuma ɗan adam yuhibbuna almala hubban jamma. To shi ko mai ilimi da yake rowar safa, ka taɓa jin ba da ilimi ya sa ya ƙare? Kenan al'alimu albakhilu bil ilmi bakhila bima la yafna. Mai rowar ilimi ya yi rowa da abin da baya karewa, abin da baya karewa.
Shi ilimi malam, iyayen da ka ba da shi iyayen da yake karuwa, iyayen da ka ba da shi iyayen da yake zama a kwakwalwarka, iyayen da yake yaɗuwa. So a nan gurin shi yasa ya tabbata a hadisi, duk malamin da ya yi ilimi, ya yi karatu, ya zauna a cikin al'ummarsa bai karantar da su ba, ranar tashi alkiyama idan Allah ya tashi mutane za a yi masa linzami da wannan ainihin wato ilimi nasa. Wannan ilimin shi zai jagorance shi ya kai shi wutar jahannama. Kaga ilimi ya zama asara a nan. Malamai, ku fito ku karantar da mutane. Malamai, ku sa darasi a masallaci, a koya mutane karatu, a buɗe karatu a gida, a ƙofar gida, a karantar da mutane a yamma, a karantar da su da safe, a karantar da su da daddare, a yada ilimi, kada a yi rowa na ilimi. Duk wanda ya je ba mutane ilimi mara amfani, shi kuma daidai yake da wanda ya ɗauki mummunan magani ya ba mutane suka sha. Wanda ya ɗauki guba ya ba mutane suka sha, ba kashe su zai ba? To haka malamin da ya je ɗauki lalataccen ilimi na ƙarya ya ɗora mutane a kai. Kai ɗan uwana mai saurare na, ka kiyaye, kar ka yi ƙoƙarin faranta wa waninka da abin da za ka baƙanta wa kanka, musamman abin da shari'a bata ɗora maka ba. Kakka zamanto fitila, haska wani ki ƙona kanki. A nan abin da nake nufi, akwai malamin da kullum shi kuma yana ƙoƙarin karantar da mutane, amma kuma baya aiki da abin da yake karantar da mutane. Kaga ya zama fitila. Yanzu wannan kwan idan ka taɓa shi zaka ji zafi, wuta ce a cikinsa, yana haskaka mu muna jin daɗi, amma shi kuma zafi yake ji. Fitila ta kwai idan ka kunna ta, kwan fitilan zafi, in ƙwaro ya hau ya ƙone, amma wanda yake gefenta yana amfanuwa da haskenta. Ita tana ƙonewa tana haska wani. To akwai malaman da su kuma haka suke, akwai ƙoƙarin karantarwa amma fa ba aiki. Malam ya ce haramun ne a ci riba, amma da su ake warwason riba. Malam ya ce kar a yi zina, amma an kama shi yana barna da 'ya'yan matan mutane. Malam ya ce a daina zuwa ana roƙo, amma da su ake kafa layi a ƙofar ciyaman. Amma in ya zo huɗu ba yana jawabi kamar ba shi ba, a karatu in ya saki linzami kamar ba shi ba, amma yana gama zai ajiye muku kayanku. Gobe za ka gan shi a ƙofar gidan wani mai kuɗi, yana nan yana zaune, yana riƙe da carbi yana jira, ko yana tagumi yana jiran Alhaji ya fito ya bashi na masara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ilimi ba shi da amfani idan ba a yi koyi da annabi ba. Ba amfanin ilimi idan ba a koyi da manzon Allah ba. Kenan ma'abota ilimi, masu neman karatu, almajirai, mahaddata alkur'ani, ku zamanto masu ɗabi'antuwa da hali irin na annabi alaihi salatu wassalam. Ibn Hazm yake cewa wato masu ilimi sun malamai na sun faranta mun ta ɓangarori guda biyu. Sun karantar da ni a lokacin da nake cikin jahilci. Na biyu kuma sun taimaka mun ina yawan muzakarar ilimi da bincike akan ilimi a cikin kwanaki na gaba ɗaya. Suka ce duk wanda yake neman matsayi, da wanda yake neman dukiya, da wanda yake neman ɗanɗanon rayuwa, to wannan fa ba shi da bambanci da kare, ba shi da bambanci da dila, ba shi da bambanci da sauran dabbobi, don gaba ɗaya suna rayuwa ne akan me za su samu na jin daɗin rayuwa kawai. Ilimi yana da amfani ne idan an yi aiki da shi, kuma aikin ya fa'idanci sauran al'umma waɗanda ake rayuwa kusa da su. Ma'ana malami ya kamata ya zama kamar fitila ne, kamar kendir. Duk wanda yake gindin kendir ai za a gan shi da haske ko? To ya kamata unguwar da malami yake, mutanen unguwar sun samu ilimi, sun amfana. Kamar yadda Allah ya ce da manzon Allah, wa anzir ashiratakal aqrabina. Idan ka zo yin wa'azi, ka fara da danginka waɗanda suke na kusa da kai, ka fara karantar da su, ka taimaka musu, ba wai ka zamanto nesa ba. Kullum na nesa ne zai amfana da kai, ka zama inuwar giginya, na nesa ka shaki. Idan ka lura da giginya za ga tana da tsawo, inuwanta a can yake. Na gindin giginya baya samun daɗin inuwarta, wanda yake nesa da ita Shi yake samu. To kakka zama haka. Yan uwana musulmi, a takaicen takaicewa, kamar yadda na gaya muku, nasiha ce, ziyara ce muka kawo wannan lokaci gajere don mu taimaki kanmu, mu amfanar da kanmu abin da zai fa'idantar da mu duniya lahira. Ina fatan Allah ya sa na gaya muku abin da zai jagorance ku kuma zai muku amfani duniya da lahira. Abin da na faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda ne na kuskure, ina neman Allah ya yafe min, kuma kada Allah ya sanya shi a cikin kunnuwan ku, ballantana ku yi aiki da shi. Allah ya sanya albarka a cikin wannan unguwa. Wannan masallaci naku masallaci ne da ya shahara, ana yawan ibada da ainihin wato wuri ne santa wadda mutane suna samun kusantar ubangijinsu. Muna fatan za ku ci gaba da kula da shi, a kula da shi ta hanyar tsaftace shi, a kula da shi ta hanyar karantar da mutane ilimi. Wannan abu ne mai kyau matuƙa. Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Daga nan kuma nake sanar da ku cewa ɗaya daga cikin dattawan mu a wannan gari, Alhaji Muhammadu Kala, a jiya da daddare ana tafsirin dare aka ba mu labari cewa Allah ya ɗauki ransa, ya samu cikawa, ya rasu a FMC Gombe, a wannan asibiti. Kuma an shirya yau ɗin nan a can ɗin za a yi masa sallar jana'iza ƙarfe 10 daidai. Wanda ya shiga Gomben ya ƙoƙari ya ƙarasa don ya yi masa addu'a. Wanda yake da halin zai je ya biya kuɗin mota ya je, lada ne a matsayinsa na dattijo kuma uba cikin dattawan wannan gari masu furfura. Wanda kuma ba shi da halin zuwa, to yana nan ma zai masa addu'a, ya ce Allah ya sa ya samu rahamar da Allah yake bayarwa a cikin Ramadan. Allah ya haskaka kabarinsa, kuma ƙofar gidansa da ya bayar ake karatu, Allah madaukakin sarki ya kai masa ladan. So muna fatan yan uwa za a tuna da shi cikin addu'a, ba shi kaɗai ba, duk waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya yafe musu, cikin malamanmu, cikin almajiranmu, cikin iyayenmu, cikin magabatanmu, dukka gaba ɗaya Allah ya ba mu kyakkyawan cikawa. Mu ɗin yanzu mu ne abin tausayi, mu ne ba mu san yaushe za mu mutu ba, kuma ba mu san ta wace hanya za mu mutu ba. Fatan mu Allah ya ba mu kyakkyawan cikawa, Allah ya ba mu mutuwa mai kyau, wanda idan mun mutu za mu samu ni'ima sama da wadda muke ciki a duniya. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.